الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Litinin 9 ga watan Dulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 29 ga watan Mayu, watan biyar kenan a miladiya 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke dubawa a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, kowace rana akwai littafin da muke ɗan dubawa gwargwadon fahimta. Yau rana ce wadda muke duba littafin Bulugul Maram a cikin littattafan da muka komo da baya, sakamakon kullum baƙi ake samu, imma na gaba da gaba, imma waɗanda suke sauraron mu ta hanyoyin isar da saƙon manzan Allah. Don an kira irin waɗannan dandalai dandalan sada zumunta, kuma mun ƙara cewa dandalai ne da wasu kafofi ne, wasu hanyoyi ne na isar da saƙon manzan Allah, domin mun ga ribar haka. Bahaushe ya ce mai tallashi ke da riba. To wannan littafi na Bulugul Maram, idan ba a manta ba, muna cikin babin wanka wa hukumul junubi, babi da wanda yake magana akan wanka da kuma hukuncin mai janaba, yaya mai janaba, wana halacci shari'a ta bashi, me zai yi kuma me ya haramta a gare shi. Mun karanci hadisai da dama, amma ba mu cimma ƙarshen wannan ainihin babi ba. Amma kafin mu ɗora, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke arawa bawa lokaci, kuma bawa in an ara masa lokaci tun daga yoshi da aka yi aka kashi duniya, tun zamansa ko na ciki aka bashi wasu marahil, daga mataki kaza ya koma mataki kaza, daga mataki kaza ya koma mataki kaza, har a haifo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin waɗannan marahil. Hadisi yana cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Kaga wannan marhala ce annabi ke gaya mana, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Annabi yana nufin duk ɗayan ku ana tattara halittarsa a cikin mahaifiyarsa, ɗigon mani ne na kwana 40. To kafin nan fa dama ɗan adam tun azal, tun daga Annabi Adamu ake ta ɗaurinsa, ya koma wannan bayan halitta, ya koma tsatson wannan halitta, ya koma mahaifar wannan halitta, har ya zuwa ga mahaifa ɗin. To duk wannan ni'ima ce da Allah ya wa bawa, kuma aro ne Allah ya ba bawa. To bawa yana da kyau ya dinga tuna irin waɗannan ni'ima, kuma ya wa Allah godiya a cikin irin waɗannan ni'ima, domin a kowace iriyar marhala in ba so ba za ka tsallaka ta gaba ba. Yanzu marhalar da annabi ya lissafa zuwan ɗan adam cikin mahaifa kwana 40 yana ɗigon mani, wani tun a kwana 40 ɗin farko za a ɓarar da shi, ya ɓare, cikin ya zube. Wani a kwana 40 ɗin biyu za a ɓarar da shi, ya ɓare. Wani a kwana 40 ɗin uku, wata 4 kenan, an ɓarar da shi. Wani sai ya kai wata 5 sai a ɓarar da shi, wani a 6, wani a 7, wani sai an haifo shi ma sai ya zama bai zo da rai ba. Amma duka kai Allah ya baka, yanzu ga ka shekarar ka nawa, da kai nake da ke nake mai saurare na, shekarar ki nawa yanzu, shekarar ka nawa? To kaga aro Allah ya baka, aro Allah ya baki. To sai yau godiya ai Bahaushe ma ya ce yaba kyauta tukunci. To wace iriyar godiya kai wa Allah? Godiya ya ce ka bauta masa. To saboda haka Allah, aran lokaci da ka bamu, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske da ka bamu aran rayuwa. To abin da yasa na kawo wannan shimfiɗa, yau rana ce ta tarihi da Allah ya nuna mana a Najeriyanci. Wannan shine shimfiɗar. Rana ce wanda Allah ne ya kaddara za mu ganta, wasu ba su ganta ba. Wasu shekaru 8 da suka wuce da aka zaɓi Buhari, wasu ba su ga watan farko ba ma, wasu ba su ga rantsawar ba, wasu sun ga rantsawar, wasu a ranar rantsawar ma suka rasu, wasu ba su ga cikar watansa na farko ba. Amma mu Allah dai ya nuna mana, mun ga cikarsa shekara ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har ka zo next level ko next level, aka zo gashi next level ɗin ya ƙare shi ma. To wannan ganin haka da muka yi, Allah mun gode da karaya mu. Haka magana gwamnoni, wanda a yau 29 ga watan Mayu muna faɗar wannan ne, wata rana wani zai ji wannan karatun ko bayan mun mutu, saboda abubuwa yanzu duk a ajiye suke. To muna gode wa Allah. Kuma babban abin da ya kamace mu, mu 'yan Najeriya umuman, musamman mutanenmu musulmai, abin da shari'a ta je mu kyakkyawan fata, kyakkyawan fata. Kada mun keto abubuwa na kaico na wahalhalu, mu dinga cewa ai abin da za a gani na wahalhalu ya fi na baya. Kar mu ya kanmu mummunan fata. Bawa ya tsarkake manufarsa, ya kyakkyawan fata ga rahamar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala a hadisul qudsi yana cewa ana inda zanni abdi bi, ni ina nan gurin zaton bawana. Idan bawa ya zaton alhairi, sai alhairi ya same shi. Idan bawa yana mummunan zato na sharri, sai wani sharri ya same shi. Allah ya kiyaye. Sannan ba a iya wa halitta komai ƙoƙarin da zaka yi dan ka iya wa halitta, ba a iya wa halitta, domin a lokacin da zaka faranta wa wani, to daidai a wannan lokacin bakanta wa wani ne. A lokacin da zaka taimaki wani, to a daidai wannan abun shi kuma kaskantar da wani ne. To amma abin da yake nema jagora kullum, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ya kamanta aje matsayi a gurin mai matsayi, shine ake kira adalci. Adalci, aje matsayi a gurin mai matsayi, kiyaye rayuka, abin da yake kan gwamnatoci kenan, tun daga na federal government da na state government da ma duk wanda aka ɗora masa nauyin al'umma. Na farko kare rayuka ɗin nan, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana haka cikin Alƙur'ani, yana girmama Qurayshawa, yana nuna musu matsayinsu, matsayin ɗakin garinsu, matsayin fataucinsu, ya ce su bauta ubangijin wannan ɗaki, Allah kenan. Kaman sun tambayi ubangijin wannan ɗakin me yayi mana, me yayi mana, tunda shine Ubangiji, mai yayi mana? Bai ce shi ya halicce su yayi kaza kaza ba, ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, shi ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Waɗannan jigon abubuwa ne a bisa duk wani mai mulki, ƙoƙarin duk yanda za a yi a ce talakawa sun wadata da abin rayuwa. At'amahum min ju'in kenan, abinci ne, abin sha ne, suturar sawa ce, gurin zama ne, shine wa amanahum min khawfin, sannan a aminta daga tsoro. Min keto a shekarun 8 ɗin nan an shiga matsaloli, daman dai gwamnatin ta gaje su tun wajen lokacin birbishin al'amarin, tun lokacin ‘Yar'Adua mai rasuwa aka fara samun waɗannan matsaloli na tsaro, ko tun ma kafin nan. Kuma waɗannan matsaloli ƙulla mana su ake yi, waɗanda suke ganin sun ci gaba, turawan yammaci da makamantansu, da wanda ba sa son su ga ƙasashe masu tasowa sun rayu sun ginu, domin mutum in dai yana da ɗigon hankali da tunani ya san bala'o'in da ƙasashen Afirka suke shiga, ya san akwai wata ƙullalliya a ƙarƙashin ƙasa na wasu mutane, ko da ku ƙasashensu su sun ci gaba, su suna bibiyar kadin mabiyansu. To mu a ƙasashenmu, saboda kullum muna sauraron Masana wanda suka san abin, ba wai da ka muke faɗa irin waɗannan abubuwa ba. Lallai akwai ƙullalliya a ƙarƙashin ƙasa ta wasu abubuwa da suke kasancewa. Ta saboda haka muna wato kira ga jagorori su yi iyayen da za su. Idan faɗa ya fi ƙarfinka, kamar yadda Bahaushe yake cewa, faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa. Me dabarar wannan? Idan a ƙasarku, kamar mu a Najeriya, akwai guraren da kashe mutane ake, kamar kiyasai, da kame su da koransu daga yadda suke. Idan waɗanda suke kullalliyan nan akwai wani abu da suke da buƙata, in zama za a yi a tebur, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. A zama a zauna a tebur, me kuka kalla dalilinsa kuke kakkashe al'ummanmu? Sai ai kuna da gwalagwalai a ƙasa ne, ko kuna da diamond ne a gurin, ko kuna da kaza ne. To mutanen nan ai yanda za a yi durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, domin wanda ya fi ƙarfinka ya fi ƙarfinka. Farkon lamari dai addu'a. Addu'an nan musulmi ya ci gaba da addu'a, ya san girman Allah, girman manzan Allah, girman bayin Allah. Addu'a ita ce maganin komai. Kuma shi ma kirista yana da tasa addu'ar, yana da tasa, domin ba za ka hana shi tunda abokin zaman ka ne a ƙasa. Shi sa ko a roƙon ruwa aka ce a fita gaba ɗaya daga musulmai ya kirista, da mutanen kirki da mutanen da ake gani ba na kirki ba ne, ko a cikin musulman ko a cikin kirista ɗin a fita. Har ma masu bautar dodo a roƙon ruwa fita ake gaba ɗaya, inda Allah ya amsa ɗin shi kenan. Saboda kada wasu fita yau ba samu ba, wanda ake ganin na banzar su fita gobe a samu, wani zuciyarsa zai ce rawa. Saboda haka addu'a ta neman zaman lafiya, babban abin da yake gaban gwamnatoci a yanzu, zaman lafiya. Kashe-kashen nan, yaƙe-yaƙen nan, sace-sacen nan, kidnapping ɗin nan da ake na al'umma, da kakkashe mutane, da haɗa mutane faɗa da ake na ƙabilanci ko na ɓangaranci, waɗannan abubuwa a yi ƙoƙari, a yi iya bakin ƙoƙari a yi maganin abin in an gano bakin zaren. Sauran mabiya kuma addu'a za su yi da kyakkyawan fata. Wannan shine abin da nake gani na ɗan yi tsokaci kafin mu fara wannan karatu namu, saboda yau rana ce ta tarihi. Saboda haka muna yi wa shugabannin ƙasanmu addu'a da kyakkyawan fatan Allah ya kawo ci gaba, Allah ya sa a ce gara da aka yi wannan zaɓe, matsaloli da aka fuskanta a cikin gwamnati wadda ta tafi, Allah ya mana maganinsu. Ba za ta rasa wani abu da ta yi na samun nasara ba, to Allah ya ƙaro irin waɗannan nasarori. Sannan a kususan a nan jihar mu Kano, muna wa wannan sabon gwamna, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda ake wa kira da Abba Gida Gida, muna taya shi fatan alhairi, Allah ya riko da hannunsa. Matsaloli da aka samu gwamnati mai wucewa ta yi, Allah ya kawo ikon gyarawa. Nasarori da ya zo da su, ita ma wajen gwamnati da ta wuce in ta yi wasu abubuwa wanda ake ganin ci gaba ne na nasarori ne, Allah ya ba shi ikon ɗorawa. Abubuwan da ta yi na barna, Allah ya ba shi ikon dakatar da barna ɗin. Kuma muna kira ga al'ummarmu na Kano, Kano garin malamai ne, garin waliye ne, garin attajirai ne, garin bayan Allah ne, garin alheri ne da albarka da yawa, garinmu ne. Ba muna nufin sauran jihohi ba su da albarka ko ba su da alheri ba, muna nufi da Kano, ko na faɗa ko ban faɗa ba, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, Allah ya aje alhairai da yawa na abubuwa da yawa. In masu arziki ne yanzu dai kaga mutum ɗaya ɗan gwatan nan, matatar man fetur da ta gagari federal government, shi ya mallake ta. Don dole mu ce ya ta gagari tunda ba ta yi ba, wanda ana ganin ma a Afirka gaba ɗaya wannan matatar. To ba fa iya matatar, kafin a yi matatar ka san akwai gishirinsa, akwai taliyarsa, akwai shinkafarsa, akwai sigansa, akwai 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 akwai. To akwai irinsa a Kano, ko da dai ba za a ce sun kai shi ba, amma akwai wasu ‘yan Kano ne, ‘yan Najeriya ne, ‘yan Afirka ne. Saboda haka wannan gari namu mai albarka, muna fata Allah ya dawo masa da ci gabansa. Duk abin da aka samu na naƙasu, na fashalu, ko da mugunta da aka yi, ko a cikin jahilci, ko ana sani aka yi, Allah ya mana maganin abu. Allah ya kawo mana ci gaba. Allah ya baiwa matasa maza da mata da ma al'umma ayyukan yi.
Na arzuka Allah, waɗannan shaye-shaye da matasa suke yi, Allah muna kamun ƙaba da Sayyidina Rasulullahi, Allah ya shirye tan mana da matasanmu maza da mata. Kashe-kashe da ake na ƙwacen waya, na saran na yan daba da wasu abubuwa, Allah ya shirye mu, shiryu al'ummanmu. Waɗannan shine fatan mu ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ba su mashawarta na gari alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan na gani ya cancanta in wannan magana a yau, duk da ba wai abu zan ɗauka mai faɗi ba, amma dai magana ta gaskiya, jagorori kamar yadda muka faɗa sai ya tara su kalli matsalolin ƙarfinsu. Turawan yamman suka fi ɗaban turawan yamman nan da ma na gabas ɗin, ai duk wanda zai hau dole sai ya haɗa kai da su, dole sai ya haɗa kai da su, domin sun fi kowa kayan faɗa, sun fi kowa haɗa faɗa. In ma kace ba za ka haɗa kai da su ba, sai su kunno ma wata fitinar da za su yi ma asarar naka mulkin ko rayuwar kan ma. Rayuwa dai a hannun Allah take, amma akwai sababi da yawa. Saboda haka jagorori su zama masu dabara. Faɗan da ya fi ƙarfin ka, kai ƙoƙari ka mai da shi wasa, ka jawo al'ummar ka alhairi. Na sha faɗar kissa, wato hikaya ta kaifafa zukata ta yanda ɗan adam ake so ya zama. Bari maimaita ta. An ce wani mai sayar da kan awaki, kan awaki, kan awaki, yana siyo kan awaki, in an babbake ya zo idafa. To ran nan ya ci ko buhu da kan awaki daga kasuwa ya to garinsu. To akwai ɗan daji da zai girma, ya to da buhun kan awaki, sai kura ta biyo shi. Da kura ta biyo shi tana so, me take nema? Ba iya kan awakin ba, yanzu ko dai kan awaki ko shi kansa, kansa kwankwando kansa da kuma jikinsa. To bawan Allah nan sai ya ga da asara gara gida dai shi, sai yana cikin tafiya sai ya ɗauko kan akuya ɗaya sai ya jefa wannan kura, sai ta cinye rumumus rumumus rumumus. Kafin ta gama cinyewa ya yi nisa. In ta cinye sai ta sake biyo shi, da ta cin masa sai jefa masa kan akuya. Kai har dai kan awakin nan suka kusan karewa, amma ya kusan zuwa gida. Yana zuwa daidai ƙofar garinsu, saura kan akuya ƙwaya ɗaya, sai jefa mata. Kafin ta cinye ya ba da gari ya rufe. Ba ya tsira ba. To jagora ya zama fitintinin da suke samunsa a ƙasarsa, a cikin al'ummarsa, daga ina kitimurmurar take? Wannan masu kitimurmura sai ka gane kuraye ne wanda suka fi ƙarfinka. In akwai kan awakin da za ka ɗan jajjefa musu don ku zauna lafiya, sai kai. Kuma wannan abin, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai shi a ƙasa. Ba wai magana a'a, akwai wannan bala'o'in a ƙasa, akwai kitimurmurar waɗanda suke jan wuya ne a sama ko a ƙasar ko kuma a duniya. Akwai manya-manyan ƙasashen da ba sa son ku zauna lafiya, ba sa son al'umma ku ci gaba. To ku je ku tattauna, ku yi abin da al'umma ku za su ci gaba. Sannan matasa a yi ƙoƙari a dinga samun ƙana'a da haƙuri. Ƙwace ba ya sawa mutum ya arziki. Haƙƙin ɗan adam, in ka cuci ɗan adam, wannan haƙƙin yana bibiyar ka, ba za ka yi arziki da ƙwace ba. Sannan duk mutumin da ya kama kayan maye ya baka kasha, to yana nufin fa ya gama da rayuwar kai. Kayan maye tun daga shaulisho, tun daga wiwi, tun daga koma me dai, koma me. Matasa su yi hatara, mazajensu da matayensu. Muna fata Allah ya ce riko, Allah ya ba da nasarori farmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗan uwa ɗan tsokaci ne kawai, ba wai dan na faɗaɗa abubuwa ba. In aka ce za mu ɗebo gwamnati shekara 8 ta yi laifi kaza kaza kaza, to karatunmu zai ƙare kai tar lissafa laifuka. Kawai dai a ja layi, abin da ya zama na alkhairi a kawo mana, abin da ya zama na sharri aka kulle a dakatar da shi. Allah ya taimake su. Kuma ɓarnar da aka yi mana a nan Kano ɗin, Allah ya mana maganinta. Abubuwan da aka ruguza su da gayya, Allah ya dawo da su. Duk abin da aka ruguza mana dan ana sani, dan mugunta, dan kiyayya, dan hassada, ko ta wasu ko ta wani, to Allah ya dawo mana da wannan alfarma, ya dawo mana da wannan daraja, kuma ya ɗaga ta, kuma ya kamba mata.
In wasu gurare ne ko wasu ma'aikatu ne aka yi irin wannan ta'annati, Allah ya kawo ikon gyarawa. Kamar sai na Rasulullah. To karamanta muna cikin wannan rana, muna cikin wannan littafi ko na Bulugul Marami, wato isar da abin buri. To ai yan uwa na gani lokaci ma fa yayi, mu haƙura haka. A tsaya haka. Bulugul Marami din Allah ya san mana da abin burin. Dama sunan littafin kenan ko? Bulugul Marami, wato isarwar abin buri. To Allah ya cika mana burukan mu zahiran wa batinan, farmar sayyidina Rasulullahi. Kuma jagorancin da muke a cikin iyalanmu waɗanda suka zo ake waɗannan tattauna da su, Allah ya ba mu ikon sauke haƙƙi, baiwa mai haƙƙi haƙƙi, baiwa mai haƙƙi haƙƙi, tun daga gwamnati sama har taka kai, har taka kai kanka ma, kuma kai kanka haƙƙin da Allah ya ɗora ma kai ƙoƙari ka sauke. Kuma nasiha ƙarshe, babu abin da zai ba mu ci gaba tun daga gwamnatocin sama har na ƙasa irin ɗora waɗanda suka cancanta akan aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna haka, ya aje Azra'ilu a aikin da yake yi, ya aje mala'ika Jibrilu a aikin da yake yi, Israfilu a aikin da yake yi, Mika'ilu a akan aikin da yake. Ba wai dan Allah ba zai iya ba, dan a nuna mana. Saboda haka muna kira ga duk wanda ya samu damar ɗora ma'aikata, ya ɗora ma'aikaci akan abin da ya fi ƙwarewa, kuma ya sa ido ya yi bibiya, ya yi bibiya, ya yi bibiya, a baiwa mai haƙƙi haƙƙi. Allah ya ba da nasarori. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Naku ne Aminu Abubakar mai diwani, Tudun Wada Bompai, cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, wadda take cikin birnin Kano, wadda take cikin birnin Kano ko kullum wasu lokuta muna faɗar wanda ya ji kaman wata magana aka yi da shi ake kaman an kawo masa farmaki ne, a'a ba da shi ake ba, muna faɗar wani abu ne dan mu gyara. Kuma ko a karatunmu ko a jawabanmu in ka ji abin da yake kuskure ne, to mu muna karɓar gyara, kuma muna karɓar shawara, kuma mu ma muna ba da shawarwari ɗin in an nemi mu ba da shawarwari ɗin. Domin shukuran ni mutum ne mai bibiyar inda aka kwana aka tashi a harkar rayuwa. Ina godewa Allah akan wannan. Mutum haka na taso da sauraron bibiyar inda aka kwana, inda aka tashi, da tunanin me zai kawo al'umma ci gaba. Ina wannan bibiyar, duk wanda ya nemi shawarwari na akan abin da na sani zan bashi. Ka taba ni akan lambar waya 070 36 23 27 21. Yau 29 May, ranar miƙa mulki daga gwamnati wata gwamnati zuwa wata gwamnati. Allah ya daɗa nunnuna mana shekaru masu yawa da za mu dinga ganin haka, kuma shekaru su zama masu albarka. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah.